Ƙara wannan aure na biyu, kuma ina fatan idan Allah ta'ala yarda, ba wai na tsaya daga wannan guda biyun ba ne, zan ƙara. Insha Allah, abokina.
Soyayya dai wata aba ce wacce ke da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma. Hakan ya sa babban burin duk wasu masoya na gari a duniya bai wuce su ga sun yi aure sun raya sunnan manzon tsira. A ranar Juma'an nan da ta gabata, wanda ita ce 30 na watan 1 shekara ta 2026, aka ɗaura auren wasu masoya 'ya'yan dangi, Alhaji Muhammad na Ta'ala Musa tare da zankaɗaɗɗiyar amaryar tasa Malama Munirat Atiku Muhammad. An ɗaura wannan aure na 'ya'yan dangi ne a babban masallacin Juma'a na Salamat. Wannan aure ya samu halartar al'umma da dama. Bayan kammala wannan gagarumin ɗaurin aure, mun yi nasarar jin ta bakin wasu daga cikin 'yan uwa da abokanan arziki tare da abokanan wannan ango da kuma ɓangaren wannan amarya.
Sunana Abdulaziz Suleiman. Ango amini na ne, don ya fi ƙarfin ce abokina. Mun taso muna tare sama da shekaru 30. Muna harkoki na kasuwanci tun kafin mu kai ga haka. Muna tare, ana zama na lafiya da harkoki na arziki. To, na farko dai muna addu'a Allah ya zaunar da su lafiya. Shi kuma zaman aure ibada ne. Wajibi ne haƙuri ya same su daga shi har matan nashi. Amma babban mai haƙuri shi da ya haɗa su. Yawa mune masa fatan alkhairi, Allah ya zaunar da su lafiya. Dukkaninsu su ji tsoron Allah, su ɗauka kamar yadda yake ibadan nan, su zauna a zaman ibada. Wajibi ne a yi ba daidai ba, ita mace wata abu ce da aka halicce ta da rauni. To wajibi ne sai ka ga ba daidai ba, ko ilimi komai ilimin ta kuwa.
Na Yushau Adam.
Malam Yushau, menene alaƙanka da wannan aure?
To, ango dai abokinmu ne kuma abokin kasuwanmu ne.
To, cikin ikon Allah gashi ya ɗaga daga aji ɗaya zuwa biyu. Me za ka faɗa mana?
To, yanzu abin da za mu ce dai, Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah kuma ya bashi ikon adalci.
Amin summa.
Allah ya bashi ikon adalci, Allah ya ba da zaman lafiya.
Gaskiya ango, wannan rana alhamdulillah muna ƙara godiya ga Allah da Allah ya kawo mu wannan rana, kuma ango muna masa murna sosai, kuma muna masa fatan alkhairi. Allah ya ba da zaman lafiya, Allah ya sa alkhairi, Allah ya ƙara taimakon 'yan baya.
Allah, sunana dai Dan Basiru Adamu Kiru, uba ga ci wannan ango. Shawara ita ce kamar yadda malamai suka faɗa, a ji tsoron Allah, a riƙe amana. Soyayya ake yin ta a titi, amma in an zo gida sai kuma haƙuri. To alhamdulillah, shi ba yaro ba, ita ma ba yarinya ba, kowa ya san me ƙasa ta sa gaba. Sai fatan Allah ya ba su zaman haƙuri da zaman lafiya. Eh, na miƙa mai saƙon malam, insha Allah sai ma ƙari dan man haɗa ni da shi kamar yadda ne umarnin haka.
Nuwa Kilo Baban Gwari kenan na railway station, yaron babban yaron ciyaman. To wannan alhamdulillah, alhamdulillah, mun daɗe muna jiran wannan rana, yau Allah ya nuna mana ita, alhamdulillah, Allah kuma ya nuna wa 'yan baya.
Mai fatan alheri ango, wannan aure da aka daura Allah ya sa aboki arzikinsa ce. Kullum shawarar da muke bashi, wannan abu da ya faru na alkhairi da ya same shi, to ya zama shine mai haƙuri. Haƙuri shine maganin zaman duniya. Idan ya haƙuri, komai na alkhairi zai iya biyo baya. Wannan amarya Allah ya sa aboki arzikinsa ce. Allah ya sa a ce gwanda da aka yi, wanda ba su samu ba Allah ya ba su damar su samu, wanda kuma suke da su Allah ya taya su riƙo. Wannan ango dan uwana ne, ina iya ce maka ma uwa ɗaya uba ɗaya. Zumuncin mu da ni da shi mai ƙarfi ne. Sa mu yau babbar rana ce, babbar ranar mu ce ta farin ciki. Muni mai fatan alkhairi, Allah ya taya shi riko da wannan lamari da ya same shi.
Alhamdulillah, ni Yusuf Adamu na zo daga ƙaramar hukumar Ƙaraye ta jihar Kano. Kuma mun ziyarci wannan ɗaurin aure ne na Alhaji Muhammadu da muka zo. Allah ya saka alkhairi, Allah ya san alheri, duk da dai tsohon ango ne kam irin mu ma Allah ya maimaita mana, Allah ya ba mu irin tashi, mu ma mu samu 'yar yarinya 'yar ƙarama irin tashi, mu ma mu ƙarasa.
Jama'a, ina fata alheri game da wannan ɗaura aure na ɗan uwanmu, abokinmu, Alhaji na Ta'ala. Sunana Musa Nula da Kasan Kala, PRO na jihar Kaduna. To wannan ɗaura aure muna farin ciki 100% muna kuma fata addu'a Allah ya sa albarka ya ba su zama lafiya.
Na Muhammad Nasir, kuma ina tare da abokina kuma mai gidana na Ta'ala tsawon lokaci.
So alhamdulillah, gaskiya yau muna taya shi wannan farin ciki da wannan samun karuwa da yayi, kuma addu'an mu a gare shi, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya bashi ikon yin adalci a gare ta da sauran wacce ta tadda a gida. Na roƙon Allah subhanahu wataala ya ba su zuriya tayyiba, ya tsare shedan daga tsakaninsu.
A wannan aure gaskiya muna masa fatan alkhairi sosai, saboda wannan aminin mu ne wanda wannan rana mun daɗe muna jiranta. To sai gashi Allah subhanahu wataala ya kawo mu ita, kaga dole mu yi murna.
Sunana Muhammadu Rabiu, Wanzar Radio Station. To shawarar da nake bashi ta farko, to sai ya haɗa riƙe amana a matsayinmu na wadda ba ita kaɗai ce a hannun angon ba, kuma muna fata Allah ba shi ikon yin adalci da riƙe amana tsakaninsu, ya kuma ba shi abin da zai riƙa su da ikon yi masa adalci. Allah kuma ya buɗa masa a bisa kan hanyoyinsa na nema, yadda zai ci gaba da riƙe su da ɗaukar ɗawainiyarsu da kula da su kamar yadda addinin Musulunci ya tanada.
Daga nan ne kuma aka ɗunguma Tudun Ilu, dangin amarya suka shirya walima, suka ci, suka sha, suka yi hani'an. Sannan kuma aka gudanar da kaɗe-kaɗe da raye-raye a wannan gida na gidan amarya. Daga bisani mun yi nasarar jin ta bakin wasu daga cikin dangin amarya a nasu ɓangaren, sun nuna farin ciki ne musamman na ganin wannan rana da aka ɗaura wannan aure na 'ya'yan dangi.
Sunana Alhaji Bala Ilu, ni ne a sarkin Tudun Ilu. Shi dai aure sunna ne na ma'aiki, wanda ana son duk baligi ya kare mutuncin kansa bisa ga ka'idar Musulunci ya game da aure. To abin da za a ba da shawara a nan shine, shi aure ba a yin shi don a sake, ana yin aure ne don a zauna dindindin. Kuma albarkan da yake cikin aure suna da yawa, saboda an haɗa zumunta. Yanzu kaga da zuri'ansu da ai ba mu san su ba, amma dalilin wannan aure mun haɗu. Yanzu kuma daga yau ɗin nan kaga zumunci ya kan kama kenan, za a ci gaba da yi. To abin da za a jawo hankalin shi ango shine ya riƙe amanan da aka bashi, kuma kamar da aka ce da ci da sha da tufatarwa da koya addini da ɗakin kwana, ya tashi da kanmu ya koma kansa. To Allah ya bashi ikon riƙo, Allah ya sa kuma sai dai mutuwa ta raba su.
Sunana Jummai Sani Dauda, ko in ce Jummai Ilu, diya ga Alhaji Ilu mai Tudun Ilu, kuma Munira ɗiyata ce, diyar ƙanina ne, wanda da mahaifiyarsa da mahaifiyata, mahaifiyata ita ce babban yarsu. Kuma Munira ɗiya ce a gurina, kuma ƙawa ce, kuma aminiya ce, kuma abokiyar tafiyar rayuwa ce. Domin ko 'ya'ya, sauran 'ya'ya ma wanda ni na haife su, sukan ce in ba ku nemi fada wurin Munira ba, ba za ku samu ba a wurin Momi. Saboda Munira in ta karance ni, ta san abin da nake so, tana ƙoƙarin kyautata shi. Saboda haka in ma suna son abu, sai sun wani lokaci sun bi ta hannunta, saboda ladabi da biyayya, saboda fahimta na. Shi yasa nake ma shi wannan miji alfahari, zai ji daɗin Munira. In ta fahimce shi, wallahi duk abin da ya ce bai so, Munira ko kusa da shi ba za ta yi ba. Kuma 'yan uwan shi za ta rungume shi fiye da yanda shi yake son su, saboda abin da ta gani ne. Ni na taso ina yi da 'yan uwan mijina. In sun zo a ƙauye gaba ɗaya, yau in za ka je daga abin da ya shafi taɓa so ba, in dai sun zo Kaduna ko abu sai ce kun je kun ga Hajiya Jummai. Saboda mu mun tashi a tarbiyyar mu ba mu kyaman ɗan adam, saboda yatsunmu ba daidai ba ne. Mun tashi a cikin rufin asiri, amma mahaifinmu da iyayenmu ba su nuna mana bambancin talaka da mai shi ba, saboda yanda suka taso su ma duka ɗan uwa ɗan uwa ne, zumunci zumunci ne, ko kana da shi ko baka da shi. Idan ɗan uwanka ya zo, ka kyautata mishi, ka mutunta mishi. In kana da shi ka bashi, in ba ka da shi ka bashi magana mai daɗi. Saboda haka Munira ta ɗabi'untu da wa'innan halaye. Kuma wani magana ya gama na kula da gida, ba ta da matsala. Saboda haka ni na san wani gibi ya fita a jikina, amma ina farin ciki Ɗakinta za ta je.
Sanya alkhairi, Allah sa ce gwada da aka yi, Allah ba su zaman lafiya, Allah ba da zuwa ɗaya, Allah ba shi ikon yin adalci a tsakanin matan shi.
Allah ba su zaman lafiya. Allah tara su cikin alkhairi.
Nana Firdausi.
To Nana Firdausi, menene alaƙar ki da shi?
Babana ne. Allah ya ba su zaman lafiya kuma ya ba shi ikon adalci.
Sunana Zainab Yahuza. Kai, ina cike da farin ciki da annashuwa wanda ban taɓa samun kaina a ciki ba. Ka gane, kuma ina roƙon Allah, Allah ya zauna da su lafiya, Allah kuma ya kauda fitina, ya kauda sharrin makiya.
Hajiya Hadiza.
Hajiya, cikin ikon Allah ke ma kin zo wurin wannan taro. Menene alaƙar ki da angon?
To Allah ya sanya alheri, ɗana ne ni.
Masha Allah.
Allah ya sanya alheri, Allah zaunar mana da su lafiya. Allah ya zaunar da su lafiya, shawarar da zan yi kenan. Allah ya ka zaman lafiya.
Binta. Anti Binta, menene alaƙar ki da wannan ango?
Ƙanena ne.
To cikin ikon Allah gashi an shaida ya shiga aji biyu. Me za ki faɗa game da wannan baiwa da aka?
Allah ya sa albarka, muna farin ciki. Jama'a, Allah ya saka musu da alheri, an gode.
Ce Marka, ina addu'a da fatan alheri. Ubangiji Allah ya zauna da su lafiya. Allah ya sa yin na Allah aka yi. Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya. Yan uwa, abokan arziki, an gode, mun gode. Mun gode, Allah ya saka muku da alheri.
Daga ƙarshe mun yi nasarar jin ta bakin mai gayya mai aiki, wato ango Muhammad na Ta'ala Musa, wanda ya nuna farin ciki musamman na ganin wannan rana da aka ɗaura masa aure tare da zankaɗeɗiyar amaryar tasa.
Sunana Muhammad na Ta'ala, Railway Station Market Kaduna. Ni ne ciyaman na masu kankana na jihar Kaduna. Gaskiya ina cike da farin ciki a wannan rana. Sakamakon na ɗauki shekaru da yawa ina tare da mata ɗaya. Kuma ba don ta taɓa min laifi ba ko ta taɓa cin zarafina ko ta ha'ince ni. Muna zama na mutunci da ni da ita, tana ganin mutunci na, ina ganin mutuncinta. So wannan shi ƙara aure mu mun san ba laifi ba ne, mun yi shi ne don ibada. Kuma duk wanda in dai tsakaninka da Allah za ka yi, to Allah zai taimake ka. Saboda haka Allah ya sanya na ƙara wannan aure na biyu. Kuma ina fatan idan Allah ta'ala yarda, ba wai na tsaya daga wannan guda biyun ba ne, zan ƙara. Insha Allah, abokina.
To yanzu menene za ka faɗa ma al'umma da suka bar abin da suke yi suka zo taya ka murna na wannan wato karuwa da ka samu?
A gaskiya ni ban san irin bakin da Allah ya bani wanda zan gode wa mutane da shi ba akan halaccin da suka yi mani. Tun daga kan al'umma da muke hulɗa kasuwanci da su, da wasu harkoki na wani gefe, da abokan arzika da 'yan uwa family na ko'ina da suka halarci wannan taro. Kuma gaskiya ina yi musu fata na alkhairi, na kusa da na nesa. Waɗanda suka zo daga nesa, Allah ya maida su gida lafiya. Waɗanda muke tare da suna a cikin gari, su ma Allah ya maida su gida lafiya. Kuma ina ma kowa da kowa fatan alkhairi.
To daga bisani mun yi nasarar jin ta bakin wannan amarya a nata ɓangaren, ta nuna farin ciki.
Sunana Munirat Atiku Muhammad.
Ya kike ji a wannan rana?
Ina godiya ga iyayena. Ina matuƙar godiya gare su.
To mutane da suka zo taya ki murna fa?
Su ma ina godiya sosai sosai. Allah ya kai kowa gida lafiya.
To mu dai a nan za mu ce Ubangiji Allah ka albarkaci wannan aure, sannan kuma ka kawo zuriya ɗayyiba. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji.